Hadaina min qablu min zurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Wa Luta 18 ne ko? Sai ce wa kullum faddalna alal alamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wajtabainahum, zaban su muka yi, wa hadainahum ila siratin mustaqim, shari'a ba su muka yi. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai ce me? Walau ashraku, dukkan su da za su shirka gaba ɗayan su.
Su annan.
Dukkan zaɓaɓɓu, duk zaɓen su da Allah ya ba su shari'a. Amma la ce walau ashraku, da a ce za su shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka aikata lalace. To yanzu waye kai a duniya da zaka kai wani matsayi ka je kana tsafi, kana shirka, kana tsafi, kana bori, kana zuwa wurin bokaye, kana bin tsubu, kana bin yan tsubu, kana yarda da canfi, ba kai da Allah ba, kuma kai ne a gaba a sauli a sauli sace ya zana.
Kuma ka cika ne.
Wai shi da shi izala ne.
Mun san ka sai mu jawo ka ba. Shikenan.
Kun gane da kyau? Wallahi tallahi ko ba mun shi shugaban izala ka, wallahi ka shiga ta ba. Annabawa fa mursalai, annabawa mursalai, cikin su kuma akwai ulul azmi minar rusul, duka suna ciki. Ina fata an gane da kyau. Allah ce da za su yi shirka da Allah ya bata aiki su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa kuma ya saura?
Malam.
Alaikum salam.
Yanzu kamar mutum ka sani gangaren ɗin mushriki ne. Sai ya zo ya wuce sahun sallah. Yaya?
A ba za ka bi shi ba.
Kai yanzu kai za ka samu nutsuwa?
A ba.
Eh? To dama ya ribuka ila ma la yaribuka. Saboda idan baka gamsu da shi ba, saboda ka san shirkan sa ne ke a fili karra, bai kamata ka bi sallah ba. Ina fata an gane.
Malam, to kuma ya kasance su shauran da suke abin nan suna bin shi. Sai kuma nan wurin sallan ka kuma an dage ana ka bin shi, sai kuma sai ka zo ka ji zuciyarka na sosuwa.
kila Sai ka koma da zuciyarka ba ta so ba, ina ji shikenan. Su kuma tunda sun gamsu shikenan, ina fata an gane. Sallah kuma Allah ne mai karɓar ta. Ina fata an gane da kyau. Amma kai tunda kai a cikin zuciyarka kuma Allah ba zai karɓa ba. Eh? A shi ai wannan ɓangaren shi daban, wai mazinaci ba. Yau zina da shirka ɗaya ne? Yanzu kawai dan mutum yana zina ya mutu bai taɓa wa Allah shirka ba, ya shiga cikin mashi'a ta Allah ko bai tuba ba. Ina fata an gane kyau. In Allah ya ga dama ya yafe mishi, in ya ga dama kuma ya mai azaba dan yayi ba daidai ba. Ina fata an gane kyau. Ya saba wa Allah. Manhajin Ahlus sunna wal jama'a, ku gane, ana aje komai ne a mahallin shi. Kun gane da kyau? Aqida mu ba aqidatu takfir ba ne. Aqidatu takfir ma'ana mu ba khawariji ba, khawarijawa ba ne. Duk abin da mutum ya aikata na sabo a ce ya kafirta, ya yi zina a ce ya kafirta, ya sha giya a ce ya kafirta, ya yi sata a ce ya kafirta, ba haka ba ne. Ya yi zina ya haramu, ya sha giya ya haramu, ya yi ƙarya ya haramu. Ina fata an gane. Amma laifin ya kai kafirci? Bai kai ba. Muna magana akan shirka, akan wannan. Ina fata an gane kyau. Allah ya jero annabawa gaba ɗaya, ya ce idan suka yi shirka duka Allah zai bata aikin su. Annabawa 18. Sannan a nan ga shugaban annabawan gaba ɗaya, Allah ya ce masa, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika." Tabbas haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah. Eh? Ba kai kadai ba, wa ila allazina min qablik, waɗanda suka gabace ka ma mun yi masa wahayi, mun yi musu wahayi na annabawa. Amma abin da muke gaya maka, la in ashrakta, wallahi da za ka yi shirka bisa ga kaddarawa, eh? Sai ce me? Ban ji ba. La yahbatanna amal. Da ake gaya mi ya lalace. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai yi wannan dan ya ja kunninsa, ya ja kunnin al'ummansa, ina ganin kai ba wani da a duniya da ya saura da Allah zai mai kara idan ya shirka, babu shi. Saboda duk abin da aka ce maka wannan nau'i ne na shirka, ko a magana ko a aiki, yi ƙoƙari ka kiyaye harshenka, yi ƙoƙari ka tsarkake gaɓuɓɓanka daga wannan, domin idan ka mutu da wannan, na rantse maka da Allah, Allah ba zai yafe ma ba. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Sai ya ce,
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am.
Allahu akbar.
Sai Ubangiji subhanahu wataala, kun ga bayan ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, ya ce amma abin da ya zama wajibi akan ka shine bari Allah fa abu, Allah kaɗai zaka bauta ma. Idan kun lura da zirin ayoyin gaba ɗayan su faɗa ne da shirka, Duk inda ka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa'azi, baka taba jin inda Annabi ya ce mutane jahili ba. Baka taba jin inda Qur'ani ya ce ya ku jahili sai a rubuta. Saboda bautan wani Allah ba jahilci ba ne? Yarda da bautan wani Allah ba jahilci ba ne? Bin wani Allah ba jahilci ba ne? Yarda da masa biyayya akan haka ba jahilci ba ne? Amma duka a baya Allah madaukakin sarki sai ya talallabawa, ina fata an gane kyau. Amma a nan ya kira da suna ayyuhal jahilun. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a a'budu ayyuhal jahilun. Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-kafirin. Bal Allah fa'bud. Bari Allah kare zaka bautawa. Mai zagi ya zagi, mai cin mutunci ya cin mutunci, mai wulakanci ya wulakanci, mai duka ya duka, kai mai kisa ma ya kisa, amma Allah fa'bud. Allah kare zaka bautawa. Wa kun min ash-shakirin, ka zama daga cikin masu godiya akan ni'ima idan Allah madaukakin sarki ya maka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wasu wato wa ma qadarullah haqqa qadarihi, su wasu girmama Allah ba hakikanin girmamawa. Ai ma arafuhu haqqa ma'rifatihi, ba su san Allah hakikanin sanin Allah ba. Aw ma azzamuhu haqqa azamatihi, ko kuma ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba. Hina ashraku bihi gaira, yayin da suka hada shi da wani Allah. Yanzu wanda ya zo bauta wani Allah sai hada da wani, yanzu ya san Allah? Ya ma kama hanyar sanin Allah? Yanzu wanda ya san Allah zai kuskure ya yadda wa Allah shirka bayan san irin wannan matakan da Allah ya ɗauka na cewa duk wanda ya mai shirka ba zai yafe ba in dai mutum bai tuba ba. To shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa ma qadarullah haqqa qadri. Imma taqdiru haqqa Allah, amma wato ainihin girmama haƙƙin Allah bi ma'anar azuma shine wato ainihin girmama. Fa qad qarwa ta'ala zalika lil qawli, hakika Allah ya kusantar da haka da magana bi qawli da faɗin sai ce wal ardu jami'an, ƙasa ga baki ɗayan ta qabdatuhu, ta dankar Ubangiji ne, ai maqbudatan lahu, Allah zai danke ta ƙasa gaba ɗaya, Allah zai ne zai danke ta fi mulki, a cikin mulkinsa, wa tasarrufi da kuma jujjuyawansa, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Was samawatu, sammai kuma maqawiyatun bi yaminihi, Ubangiji subhanahu wataala zai ninke su da damansa, ai majmu'atun bi yaminihi, wato zai ninke su gaba ɗaya da damansa, da kudrati da ikonsa. Wa bi ma'anal ma'rifa qala ta'ala subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, amma yushrikuna ma'ahu, ga barin abin da suke mai tarayya da shi. Wal maqsudu bi taqdiri, abin da ake nufi da ainihin wato kaddarawa ko girmamawa, wallahu a'lam, ida'ul aqli shay'an, shine a ba mu hankali wani abu, ya'tamidu alaihi, wanda zai dogara gare shi, ijmalan, a dunkule, la tafsilan, ba tare da mushi bayanin sa daki daki ba. Ma'ana Allah madaukakin sarki da ya ce was samawati madawiyatun bi yamin, ya ambaci lafazin yamin, an gane da kyau. Ma'ana Allah zai danke su da damansa. Ina wata an gane da kyau. Sammai duka Allah zai nade su da damansa. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa yajibu tawqif, sannan ya wajaba mutum yayi tawaqqufi, fa yutlaqu al-lafzu ala ma jaa, ya furta lafazin ya bashi a inda yake, wala yukawwifu bi suratin, kar mutum ya kamanta shi da wata sura. An gane da kyau. Me yake nufi da wannan? Shine a manhajin Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar wa Allah sifa. An gane da kyau? Irin yadda duk a irin siffan da Allah ya tabbatar wa kansa da shi, ko kuma manzon sai tabbatar masa da shi. Ina ba ta an gane da kyau. To siffa ta al-yumna ko al-yamin, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da hannu. An gane da kyau ai? Ko yana da hannun ma ina ne? Dama. Duk da wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wakilta yadayhi yamin, dukkan hannayen Allah guda biyun dama ne. Kaga ba irin naka ba ne kenan ko? Shikenan. To idan ka zo ka bibi ayoyin da suke magana kan Allah madaukakin sarki yana da hannu, tun daga faɗin Allah madaukakin sarki wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa suka ce hannun Allah a dunkule yake. Me suke nufi? Marowaci. Suka ce Allah marowaci. Sai Allah ce a bal, shi Allah hannun shi ba dunkule yake ba, yadahu, hannayensa guda biyu ne, mabsutatani, kuma suna buɗe ne, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa duk inda ya so. Eh, sai ce me?
A ya ce
ما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما
Da cewa qalat al-yahud yadullahi maghlula, sai ce gullat aydihim, shine abin da yake nufi. An gane da kyau? Da su ce hannun Allah a dunkule yake, ce a'a, hannayen su ne a dunkule, Allah bai da wani. An gane da kyau? Ai hannayen su ne a me? Su ne marowata ke. Amma shi Allah hannayensa guda biyu ne kuma a buɗe suke na ciyar da su ne daga dama. Kaga tabbatar da hannaye. To a manhajin Ahlus sunna wal jama'a, tunda Allah ya tabbatar da hannu, to mu sami ina ba mu da ja. To ba za mu zo mu ce to ai mutum ma kuma yana da hannu, to yanzu kenan hannayen Allah irin na mutum ne? To kaga kai ne yanzu kake so ka kamanta Allah da ɗan adam. Mu dai tunda Allah ya ce da hannaye, to sami'na ya hannayen suke shi ya bar maka sani. Ina fata an gane. Idan ka ce hannayen yayi gaba da irin na mutum, sai mu ce to yanzu kai kana so kai kamar santa Allah laysa kuma shi Allah kuma laysa ka mislihi shay. An gane da kyau? Ba wani abu da ya kama da na Allah subhanahu wataala. To sannan idan ka zo ayar makaranta kwanakin baya cikin suratu Sad ko ya iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Allah ce ya kai shi dan, me yasa ba za ka yi sujada ga abin da na halicce shi da hannaye na ba? Kaga Allah ya tabbatar da ya da hannaye ko? Nan kuma ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yaminihi. Na fata an gane. Sannan ce faɗin Allah madaukakin sarki wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba. To nan kuma shi ba haushin ya zo fasara wai sai ce wai in wata musiba ta samu, sai ringa cewa ai ma qadarullah hakan qadari, haka kaddaran Allah ke. Wai shi a wurin shi wai kaddara ke, wai ma qadarullah, ai wai haka Allah ya kaddara, shine ma qadarullah qadari. Shi ne fasaran ayi? A'a. Malamai da suka fasara ta haka? A'a. An gane da kyau? Malamai idan suka ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, sai su ce ma azzamuhu haqqa azamatihi, ko kuma ma arafuhu haqqa ma'rifatihi. Ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba ne, ko kuma ba su san Allah hakikanin sanin Allah ba. Ina ba shi ne abin da yasa suke wa Allah shirka. Shi ne ma'anar wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ba su san Allah ba ne hakikanin sanin Allah. Wannan rashin sanin Allah shi ne ya kai su zuwa ga mai shirka. Shi ne yasa ku ji Ubangiji da kansa yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu jin tsoron Allah a cikin bayin Allah malamai ne. Su suka san Allah, suka san waye Allah, suka san meye ayyukan Allah, suka san matsayinsa, saboda haka su ne suka fi kowa kiyaye dokar Allah. Ina fata an gane da kyau. To wanda bai san Allah ba, ya za a yi ya kare ta Allah da bauta ya kamar wuya. Ina fata an gane da kyau. To sannan wal ardu jami'a qabdatuhu, cewa ƙasa gaba ɗayanta danka ce ta Allah. To kaga aka ce danka kuma in ka danki abu ya cika ma hannu kenan? Eh? A in ya cika ma hannu ya zama kai ne kenan? Ka riƙe shi ba ka danka ba. Ina fata an gane da kyau. To idan aka ce ƙasa gaba ɗayanta danka ce ta Allah subhanahu wataala, to kai ka san da hannu ba irin naka ba ne. Hannun da ya danke ƙasan duniyar nan gaba ɗayanta. Allah ya shirye da mu. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani mutum ya zo ya tambaye wani bai ya zo wurin manzon Allah. Ce yana so zai mai wasu tambayoyi, in dai ya ba da ansan wannan tambayoyin ya tabbatar da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ina jin ka. Allah madaukakin sarki ya ce zai yaye sama, zai kuma rufe ƙasa ranar tashin kiyama. Ko ba ka an ce ba? Eh? Ba haka ce ba? Zai ne? Zai danke ƙasa kuma zai yage sama, zai ninke ta. To a lokacin ina mutane suke? Suka tambaye tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san wannan asan sai Annabi. Kuma lokacin da yake ma Annabi wannan tambayan, wallahi Annabi bai sani. Lokacin da Allah ya nade sammai ya ninke su ya riƙe, ya danke ƙasa ya ɗage ta, mutane suna ina?
Gaskiya ba abin tambaya. Saboda Najeriya kai kusan mutum miliyan 200.
Kun gane tambayan da ya masa?
Tambayar mai girma ne.
Kai ba ai ba ku ga girman tambayan ba. An ce ya ninke sammai gaba ɗaya, ya riƙe su da damansa, ya danke ƙasa kuma ya cire ta.
To mutane suna ina?
Mutane suna ina? Ba ce suna ciki. Ya hada da suke ne. Ai ya ce ran tashin kiyama, ran tashin kiyama kuma riga tashi mutane a cikin ƙasa, ba sa cikin ƙasa. To suna ina? An tashi su. An naɗe ƙasa, an yaye sama.
Suna da zurfin ilimi amma kuma jayayya.
Filin kiyama a ina akan me? Wallahi lokacin da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, ya ce wallahi lokacin ban san an san ba. Nan take Allah ya kuma malaika Jibril, sai ya ce mai suna kan wata.